إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يوم مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda yake shine 20 daidai ga watan Safar, hijira na da shekara 1447, ya dace da yammaci na 14 ga watan 8 shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malami mai Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah da ya wallafa, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci ta Masjidil Adam a nan hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma ƙarƙashin kulawar majalisar malamai ta Lafiya Local Government, cikin garin Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine darasinmu na 63. Muna roƙon Allah ithbati kan daidai, kuma ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai, ya sauƙaƙa daidai a harshen mu wurin furta shi. Abin da yake kuskure ne kuma muna roƙon Allah kar ya ba mu ikon furta shi, ya kuma tasirantar da duk abin da za mu faɗa zuwa ga mai faɗa, ga masu sauraro har wa yau, da kuma tabbatar da shi a cikin mizanin kyawun ayyukanmu ranar kiyama. Muna neman taimakon Allah cikin wannan karatu. Wannan mun faɗa, wannan shine faifayenmu na 63 a wannan littafi, wanda karatunmu na makon baya Mun kai ƙarshen babi ta 107, babin da ke ba da ladabba ko ladabi ga bawa, yanayin sunan da ko matsayin da zai kira ubangidansa. Yau za mu tashi a sabuwar babi, shine babi ta 108, wanda yake cewa babun ar-rajulu ra'i fi ahli. Babin da ya zo ya mana bayani dangane da matsayin mutum mai kiwo ne game da iyalansa. Magidanci, musulunci na kallon shi makiyayi ne akan iyalansa. Wannan shine babin da wannan ba shine abin da babin zai karantar da mu. Za mu tashi a daidan kan hadisi, gidan hadisi ta 212, inda malam ke cewa haddasana Arim qal حدثنا حماد بن زيد عن أيوب النافع عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير راع وهو مسؤول، والرجل راع على أهله وهو مسؤول، والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة. إلا ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Wannan hadisi an samo sa ne daga Nafi' bin Nafi zuwa kuma Ibn Umar radiyallahu anhu. Nafi' yana cikin babban almajiri na gaba-gaba na Abdullahi bin Umar. Bi ma'ana wannan hadisi an samo sa ne daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ke cewa kalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, sa'annan dukkaninku ababan tambaya ne dangane da abin kiwon da aka baku. Fal amiru ra'in, don haka shugaba na al'umma mai kiwo ne, wa huwa mas'ul, shi kuma abin tambaya ne. War rajulu ra'i, lallai mutum shi ma mai kiwo ne, namiji mai kiwo ne, ala ahli, a bisa iyalansa, makiyayi ne. Wa huwa mas'ul, shi ma abin tambaya ne. Wal mar'atu ra'iya, mace ita ma makiyayiya ce, ala baiti zawjaha, a gidan mijinta. Matan aure, amarya ce ko uwar gida, dukkaninsu makiyaya ne a wannan gida na mijinsu. Wa hiya mas'ula, don haka ita ma abin tambaya ce, za a tambaye ta. Ala, manzala ya ce ku saurara, wa kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, sa'annan dukkaninku ababen tambaya ne akan abin kiwo. Wannan hadisi mun yi bayanin hadisai wanda suke bada kamannin ma'ana a baya akan matsayin musulmai a musulunci. Musulunci na kallon kowa shugaba ne. Wannan shine abin da musulunci ke kallon kowa. Kowa shugaba ne, don haka kowa zai amsa tambaya a me a gwargwadon abin da aka bashi na kiwo. A yake na wannan abin da yake nunawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yi wata kalma gamammiyan kalma, shine kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, Dukkaninku makiyaya ne, sa'annan za ku ba da ba'asi dangane da abin kiwo. Wannan jimlan gaba ɗaya gamewa ne ga kowa, namiji na ciki, mace na ciki, babba na ciki, yaro na ciki. Ya gama kowa, duk wani kasan shi a duniya ya shiga ƙarƙashin wannan jimla ta manzon Allah. Don haka a gaba kaɗan zai sai ya fara bayanin filla-filla a babin misali, ba a babin iyakan wa'anda manzon Allah ya ƙirga nan kurin su yake nufi ba. Zai fara da cewa ai menene fal amiru ra'in, shugaba mai kiwo. Shugaba wani shugaba ne? Gwamna, sarki, kansila, ciyaman, dan majalisa, shugaban kasa, sanatoci, ga sunnan duka wayannan masu angwanni, dakatai, duk wayannan shugaba ne. Ina wadan fahimci wannan. Kaga ya shafe al'amir, sai ya ce mai kiwo ne ko makiyaya ne za su ba da ba'asi dangane da abin da aka ba su na kiwo. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam sai sake ƙara gaba don buga misali, sai ya ce warrajul ra'in, mutum ma a gidansa shugaba ne shi ma. Ina zan fahimci wannan. Kaga in ba ka cikin wayancan mutane shugabannin da aka sani, sarki ne, ciyaman, wayanda aka ba ku hukunci ko dalili menene hukunci a hannunku ko iko, to dai illa kana da iyalai, zaka ce to kai ma mai kiwo ne. Sa'annan sai ya ce me wal mar'a, haka matan shi mai gida, ita ma makiyayiya ce, ita ma mai kiwo ce. Kana hankalin ta kai mai gida ne kawai, tunda sun san cewa a ƙarƙashin mai gida suke, to ita ma mai kiwo. Don haka ta ma za ta ba da ba'asi akan me, akan abin da aka ba ta na kiwo. A nan manzala sai ya tsaya wurin. A wani ruwayan manzala sai ya fara da sai ya ce wal abdu ra'in ala mali sayyidi, ya ce bawa ma shugaba ne, mai kiwo ne a bisa dukiyan ubangidansa. Kaga shi ma ƙarshen matsayi kenan, bawa. To kaga shi ma ya shiga cikin me, shiga cikin masu kiwo, ya shiga cikin masu kiwo. Kaga duka wayannan a babin misali ne manzo Allah ya buga mana, ba wai su ne kadai ba. Mace a gidan mahaifinta budurwa ta mai kiwo ce, don ko ba komai tana da kanni, wanda akwai buƙatar ta taimaka wa iyayenta wurin kulawa da kannayen. Saurayi a gidan mahaifinsa shi ma haka, wanda za mu zo hadisin da ya shafi irin wannan. A taƙaice duka wayannan a babin misali ne manzo Allah ya buga, ba wai su kadai ba ne su ne masu kiwo. Amma ka sani shugabannin da muka sani shugabanni sun fi ƙarfin mai ƙarfin haƙƙi na yafi yawa a kansu. Misali kamar sarkin gari, kaga akwai haƙƙin mutanen garin, mace ne ko namiji, musulmai ne ko wayanda ba musulmai ba, nawa ta mace ne, manya ne ko ƙananu na garin, duk suna ƙarƙashin ikon sarkin garin. Zai ba da ba'asi akan wayannan kashin mutanen da yake mulka. Sa'an nan kuma in ka koma gidansa kuma shi mai gida ne, sa'an nan kuma shi mai kiwo na haiwa yau a farfajiyar gidansa. Kaga haƙƙi nawa kenan? Kaga kashi biyu. Don haka gwargwadon faɗin mulkin da aka baka, gwargwadon me, gwargwadon faɗin haƙƙin da ke kanka da ake buƙata ka sauƙi. Gwargwadon faɗin haƙƙin ko faɗin mulkin ka, gwargwadon faɗin haƙƙin da ke kanka wanda ya kamata ka sauke. Don haka yayin da ka ji aya ko hadisi yana magana akan shugabanni, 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 kar ka cire kanka dan uwa. Sai dai ka san cewa kai shugaba ne wanda kake mai ƙaramin zango, mai takaitaccen wuri, mai takaitaccen haƙoƙi na jama'a a kanka. Allah bashi shi mai wa'azi ko shi mai bayani a ƙarƙashin ayan Idan ya ayyana ga wayan kashin mutane da yake bayani a kansu, sai ka san to da wasu ne ake yi. Amma an faɗa an yi shiru, to kai ma kana ciki, kowa na ciki, ba wanda ba zai shiga ciki ba. Wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa ashe kenan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani dangane da cewa in an tashi ranar tashin alkiyama, dukkanin shugaba zai tashi ne a daure, adalci shi zai kunce shi. Kar ka fitar da kanka ba, kar ka fitar da kanka don kana mulkan matanka da 'ya'yanka. Kar ka fitar da kanka, wallahi kana ciki. Kowane shugaba ne, kuma za sai ya ce kullukum ra'in, to dukkaninku shugaban ne. To ina zaka cire kanka? Zaka kar ka cire kanka, kana ciki. Kana ce shugaban ya tashi ranar tashin alkiyama zai tashi da bukumi a daure a hannu, kana tana ai su gwamna ne, ai su sarki ne banda kai. Wallahi ka yau da kanka, kana ciki. Adalcin ka tsakaninka, musamman kai mijin mata ne sama da ɗaya, ai shi ke da magana ya kare. In khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ka san wannan, amma sai ka je ka ƙara biyu uku, kai ka san cewa kai adali kenan. Don haka adalcin da zai kunce ka ranan, shi zai kunce ka ranan. Don haka kenan wajibi ne wannan hadisi abin da ke karantar da mu kurun shine ka ji cewa kai akwai masu haƙƙi, akwai wasu haƙƙoƙi da suke rataya akan ka ke bukatan ka sauke a rayuwarka ta duniya a matsayin ka nawa na shugaba. Sannan a fakaice wannan hadisi abin da ke ƙoƙarin faɗa mana shine mahimmancin tarbiyya. Duk batun maganar cewa wani shugaba ne, kowannen ku shugaba ne, za a tambaye shi akan kiwo ko abin kiwo, bai wuce abubuwa ne guda biyu ba. Eh, haƙoƙin masu haƙƙin da ya rataya a kanka na daga dukiya ko wani matsayi ko wani abu ka sauke. Sa'annan abu na gaba wanda yake shine muhimmi ma, shine ma a karin farko, shine mai tarbiyya. Tarbiyya ne ko yake buƙata ɗora mutanen da kake shugabanta akan tarbiyyan addinin musulunci, akan tsarin da musulunci ya shirya musulmi su rataya kai. A ƙarƙashin karatun muka yi wancan satin cewa wajibi ne ya kasance mai kana shugaba, ko da kai mai gida ne a shago kawai, to kar ka fahimta cewa ka zo ne ka karantar da yaran gidanka ilimin kasuwanci kawai. Wannan kuskure ne. Abu na farko, kasancewa zaka ba wannan yaro naka tarbiyya ne, ko yaron gidanka ɗin nan zaka ba shi tarbiyya ne ya zama mutum wanda yake mai cikakken hankali, mai rayuwa a doron abin da musulunci ke buƙata a tsarin tarbiyya da ya dace. Kafin nan kuma abin da an tura shi zuwa gare ka domin sa shine sana'a, sai ka zama shine na biyu. Duk abin da ka san za a koya wa abin da wanda ya je koya, ai tarbiyya shine a farko kafin wannan abin. Ko karatun boko ɗin nan, ai akwai tarbiyya ce. Tarbiyya shine muhimmi. Dole ana bukatan dan boko kake, malamin ka malamin boko ne, ana mana buƙatar me ka zama mai girmama na gaba, ka girmama shi a matsayin shi na malami. Shi yasa malami na shiga haji, ko da bature ne kuwa, me ke kan ɗaliban? Za a tashi ne a tsaye, "Good morning, sir." Wannan tarbiyya ne ko ba tarbiyya ba ne? Tarbiyya ne. Amma kaga ai bature ne, arne ne, ba musulmi ba ne, amma kaga ya sa tarbiyya na me? Na gaisuwa. Wajibi ne kasance abin da zai fara shiga tsakanin malami da ɗalibi idan an shiga haji shine mai malami barka da asuba, na kwana. Kafin shi ya amsa, suna tsayen nan, koda ya gama amsawa ba za su zauna ba, sai ya ce to a zauna. Wannan tarbiyya ne. Kaga ba je bakan kan abin da aka tura malami ya koya musu ba. Wannan kila malamin English ne, kila malamin geography ne, kila malamin chemistry ne. Kaga ba je kan karatun ba tukun, yanzu tarbiyya yake dora ma yara. Don haka na wajibi ne duk abin da kake mutane ke ƙarƙashin ka na ko menene an tura su su koya wurinka, abu ne yake muhimmi shine tarbiyya.
Shi ya san shi ƙarami ne, don haka ya rayu da manya a matsayin cewa akwai na gaba da shi. Baya yi sai an ce ya yi, in kuma yana yi an ce bari ya bari. Ga tsarin nan ke ake buƙata aikata, ga kaza ba buƙata aikata, wajibi ne. Wanda ba su ne haƙoƙan, shi ne kiwon da wannan hadisi ke bayani. Don haka kasancewan manzala ke cewa dukkanin kuma kiyaya ne, sa'an nan za a tambaye ku dangane da abin kiwo, ba kuma ba ne face tarbiyya. Ladubba ne wanda ake buƙata ka dora wanda suke ƙarƙashin ka akai. Ladubban magana, ladubban zamantakewa, ladubban mu'amala, ladubban hira, ladubban komai. Wurin sa kaya ladabi ne. Yaran gidanka, ‘ya'yanka, ko yayan gidanka a ofis ko a shago, su fahimci cewa ga tsarin saka tufafi a musulunci a wurinka. Ta yana za su koya? Ta hanya biyu ne. Abu na farko, su gan inda kake sa tufafi. Abu na biyu, yayin da suka sa nasu ya wuce ƙa'ida, ja hankalinsu. Wani ba haka ake sa tufafi, ai wannan kanan takawa kake yi. Mun zala sallallahu alaihi wasallam ce abin da ke kasan idon sawu na daga tufafi a wutan jahannama zaka tsince shi. Ka ya dage naka shiga wutan jahannama kai? Shin ko ka san matsayin me ake kira wutan jahannama? Kaga wannan ladabi kake bashi. Kar kai tunanin cewa a sai ya je makaranta ne za a faɗa mishi wannan. Wannan kuskure ne. Balle kana gidanka, ga 'ya'yanka, ga kowa, kana kallo yaron ka yayi dada, kuma kana raye, kuma yana rayuwa da dadan akai aka. Wannan ai matsala ne. Kai kanka ka san cewa ka ci amanan wannan yaro. Ko yarinyanka kana gidan a raye ba a mace ba, ta yi ɗinki irin inda ta ga dama, kuma ta fita ko da babu hijabi, ficewa take yi inda take son ta je ta je ta dawo. Wannan ka ci amana wacce ne yarinya. Ba inda zai yiwu ta je ranar tashin alkiyama a tuhume ta akan wannan matsalan, sannan kai kake tunanin ko da ka yi bautan Allah da ya dace kuma ka sha, ba zai yiwu ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abin kiwo da aka ba, duk wani abin aihuwa da aka haife shi, ana haife shi na bisa turba da tsari na Islama. Rayuwan da ɗabi'un zuciyarsa salin ne, alin fara ne fat, babu matsala. In kaga yaro ya tashi ya fara canja ɗabi'a, manzo Allah ya ce to a bincike iyayensa. Haka manzo Allah ya faɗa. Bi ma'ana bincike wa shugabanninsa, su ne iyaye, wanda su ne ra'in a nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali. Ce ko addini ne, kaga yaro ya tashi yana addinin ba na musulunci ba, yana wani addini daban, ya ce iyayensa ne sun koya mishi wannan addini. In ba da an ƙyale shi zai tashi a matsayin musulmi ne, don an haife shi a matsayin musulmi ne. Ko da ƴaƴan wayanda ba musulmai ba ne, ana haife su a matsayin musulmai ne. Wannan shine kiwo din. Don haka wajibi ne yan uwa mu yi ya ƙoƙarin mu mu kalla inda matsalan da yake mu yi sakaci a wannan tsarin, ka kallon wanda yayan mu suka zama. Yanzu cultism, ko nan garin kurin da ka cire yan cultism, wanda ba musulmai ba a cikin yayan nawa za ka cire? Yan cultism yayan mun suna wana suna cultism nan, ba duk musulmai ba ne, ba duk yayan musulmai ba ne, yayan kafirai ne. Ka je mashaya inda ake shan su solution su wiwi, ka kalla ka gani, wanda ba musulmai ba, yayan wanda ba musulmai nawa za ka gani a wurin? Dukkan su musulmai ne, yayan musulmai ne. Daga Usman ne sai Abdullahi sai Muhammad sai Umar, duk su ne, duk su ne. Me ya kawo haka? Sakacinmu ne. Ba inda zai yi mu ce ba mu yi sakaci ba, kuma Allah ya jarabce mu da irin wannan ƴaƴan da suke wannan cultism da yawa haka. Ɗaya jarabce mutane da ɗaya biyu kamar da aka saba. Amma mafi yawan mu ko kuma mafi yawan ƴaƴan mu za ka ga sunan mutanen kirki in mun tsayu kenan. Amma ba da zai yi a ce mun tsayu sannan mu samu irin inda ƴaƴan mu ke yi ɗin nan. Yanzu amanan abin kiwo ne muka ci, shi ya kawo wannan.
Kaga yaron ya menene, yaron musulmi, wallahi ka buɗe mishi Alqur'ani, buɗe mishi daga Alam Tara Kai ba Suratul Fil zuwa Nasi, wallahi ba zai iya duba karanta haka ba, ba zai iya ba. Sai dai ya karanta inda ya ji ake karantawa kunninsa da ka sara suka da zai ma ayan ya tabbata sara suka, amma ya buɗe ya karanta ta alqur'anance mai kyau daga Suratul Fil zuwa Suratul Nas, yayin nan da yawa ba su iya ba. Su masu kwatu da yawa ba su iya ba. Yanzu wannan ba ci amana wayannan yayan ba. Shi mutumin kirki saukowa yake kamar ruwan sama. Yaron kirki ba kamar ruwan sama ba ne ba. In ka ga yaron kirki a society, to jinjina wa iyayensa ake yi. Lalai iyayensa su hana kansu bacci, sun danna zuciyarsu ne ya sa ya zama mutumin kirki. Haka ba da zai yiwu muna buƙatar yaya na gari, sa'an mu yi bacci akan yayan, mu ƙyale su su rinka yin abin da suka ga dama. Kiwo ne kuma za ta tambaye kakansu. Duk imaninka, duk ƙarfin musuluncinka, in kai suka ci a wannan gefen, wala ba za ka sha ranar tashin alkiyama. Bari manzo Allah wannan hadisin bayan ya faɗa kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, sai ya ci gaba da faɗa misalai. Wani shugaba ne, za a tambaye shi. Wani shugaba ne. Da ya gama buga misalan, sai ya sake maimaita ala, ku fa saurara, ji manzo Allah. Yace ala, ku fa saurara, ku ƙara gargaɗi kunnin ku ji da kyau. Kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne. Wa kullukum mas'ul an ra'iyati, sannan kowa sai an tambaye shi akan abin kiwonsa. A wani hadisi na wannan mun karanta wannan hadisi a nan masallacin, hadisin wane ne, a menene wannan, ai na manta wannan hadisin, na manta da sunan sahabin hadisin nan, da ya ce wa babansa ya bashi hadisi ina kan gadon jinya. Ma'qil bin Yasar, masha Allah, hadisin Ma'qil bin Yasar. Shi Ma'qil shine sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kan gadon jinya, a jinyan da ba zai tashi ba. Dan menene Yasar kai ya kira Ma'qil ɗansa, ya ce kai ya kai ɗana, ya ce da kunni nan na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa, in ji Yasar, in ji Ma'qil, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kunni nan yana cewa, ma min abdin, ba wani bawa cikin bayin Allah, yastar'i Allahu ra'iyatan, Allah ya bashi abin kiwo na daga ‘ya'ya ne, mata ne, mulki ne aka bashi na gari, na jaha ne, na wani yanki ne, na ƙaramar hukuma ne, a'a ko na ma'aikata ne, kai ko da na shagon ɗinki ne a gidansa. In dai an bashi wani abin kiwa ko wasu tare da shi a ƙarƙashinsa, makamin sai ke cewa ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranan da zai mutu shi wanda aka bashi abin kiwon, wa huwa gashan an ra'iyati, yana mai cin amanan abin kiwon, bai ba su abin da ya dace ya ba su na daga tarbiyya ba, illa face Allah subhanahu ta'ala ya haramta mishi shiga gidan aljanna. Illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta mishi shiga gidan aljanna. Ce duk wanda aka bashi abin kiwo na daga ƴaƴa ko wani abu, har ya mutu bai tarbiyyance su inda ya dace ba, ya mutu a duk ranar da zai mutu in ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ranar tashin alkiyama aljanna ta haramta masa. A nan kaga ba tambaye ka menene ɗabi'arsa shi mutumin ba, mutumin kirki ne, mai imani ne, mai takawa ne, mai yawan azumi ne, mai sauke, mai biyayya ga iyaye ne, mai tsare amana ne, mai gaskiya ne, mai duk abin da ka sani, mutumin kirki ne, amma ya ci amanan abin kiwa wannan gefen. Manzala ce wallahi gidan aljanna sai ta haramta masa. Hadisi ne kuma Bukhari da Muslim suka rawaito. Ƙarshen inganci. Ƙarshen inganci. Manzo sallallahu alaihi wasallam hadisin a can gaba sai ya ce shi kuma gidan aljanna akan samun kamshin aljannan ne idan tsakaninka da aljanna ya kai ya riƙe tafiyan shekara kaza wa kaza. Wani ruwa ya ce shekara 500, wani ruwa ya ce shekara 250, tsakaninka tazara da aljanna ka fara jin kamshin aljanna. To wannan kamshin aljanna ma ba za ji ba. Akan me? Cin amanan abin kiwo. Iyaye, kaga mun ga yake akwai ƙalubale akan mu. Kalubale ne akan mu. Kuma kai ka san sakaci a wannan gefen shi ya gurɓace tarbiyyar duniya. Tarbiyyar duniyan da ya lalace ɗin nan, umul abaisa da su wane ne? Iyaye ne. Duk da cewa akwai wanda suke taimakon iyaye akai. Gwamnati na ciki, haka ne? Gwamnati na ciki wanda sun taimaka wurin gurɓata tarbiyyar mu. Cin gaban zamani, yanayi shi ma ya cikin abin da ya kawo shi ma ya sa hannun jarinsa a gurbatan tarbiyyar yayanmu. Tsarin zamani, social media, waya ɗin nan, kaga waya duniya ce a hannunka. Ba wani baɗala da kake so ka yi inda waya ba za ka yi shi babu shi a duniyan nan, babu shi. Duk wani baɗalan ka sani a duniya, inda waya a hannunka wallahi za ka yi wannan abin. Sata ne, a waya za ka yi. Zina ne, a waya za ka yi. Ƙarya ne, cin amana ne, yaudara ne, komai a waya za ka yi. Kai kisan kai ne, duk a waya za ka yi shi. Ba abin da ba za ka yi shi a waya. Kaga shi ma yanayi ne, cin gaba ne. Kaga shi ma ya kawo, ya sa hannun jarinsa a lalata tarbiyyar yayanmu. To amma duk da wayannan, ga gwamnati, ga yanayi, wallahi dan iyaye sun tsayu, ka tsayu, na tsayu, za samu sauƙi kuma da samu ba? Za samu sauƙi. Yayin tun yaron ka na ƙasa, ka tarbiyance shi, ka dora shi akan turba, da farko tukun ba zai tashi cikin wannan yanayin ba. Abinda ba za a yan rasa ba na daga abokanai da kuma zamani, yanzu ya riƙe kai kuma sai ka ƙare ke masa. Kamar mu ba su kara zubi. Za ka kenan wajibi ne san cewa lallai wannan hadisin babban hadisi ne wanda ke mai zan yi aiki da hadisin, wallahi duniya ta samu zama lafiya. Wannan hadisi kuma kamar mun faɗa, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba a wannan babin shi hadisi na 213. Malam ke cewa hadathana Musaddad qal hadathana Isma'il qal hadathana Ayyub ana Abi Kilaba an Abi Sulaiman Maliki bin Hurairi bin Huwairith qal أتينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة مقاربون، فأقمنا عنده 20 ليلة، فظن أن اشتهينا أهالينا، فسألنا عن من تركنا في أهالينا، وخبرناه، وكان رفيقا رحيما، فقال: ارجعوا إلى أهليكم فعلموهم ومروهم وصلوا كما رأيتموني أصلي، فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. Na'am, wannan hadisi an samo sa ne daga Malik bin Huwairith. Allah ya kare da gare shi, yana cewa ataina annabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai mu mun zakkewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mu da wasu da tawagan mu, mu jama'a ne da yawa. Wa nanu shababun al-muqaribuna. Malik bin Huwairith ya ce mu mun kasance 'yan samari ne tsaran juna. Mafi yawancin mu da mun zo wurin annabi din daga garin mu, 'yan samari ne tsaran junan mu, ji Malik bin Huwairith. Fa aqamna indahu 20 laila, Sannan mun zauna a wurin manzon Allah, muna bakin manzon Allah kusan kwana 20 ko dararraki 20 muna tare da manzon Allah, muna jin karatu, muna jin wahayi. Don haka sahabbai ke yi, mutum zai yi guzurinsa da inda yake a garinsu, ya garzayo ya zo garin Madina, ce zan yi kwana ɗaya, wani ce zan yi sati guda, wani ce yin wata guda, wani ce kwana kaza, zai zauna ya saurari karatu ta wahayi. Ya samu ya tattaro karatu mai ɗan yawa, sai kuma garzaya ya koma garinsu. Haka suke yi. Yace to mun zo, sannan mun zauna tare da shi kusan dararraki 20. Fazanna anna ishtahaina ahalina. Sai kenan sai muka samu, tunda mun zauna zaman gwaranci, cikin ba akwai masu aure, mun zauna kusan kwana 20 ɗin nan, sai mun fara samun bukatuwa zuwa ga iyalanmu. Eh, kewan iyalanmu ya fara kamun yake nan. Fasa'alana an amman tarakana fi ahalina. Shike sai mun tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, mutum ne ya bar iyalansa kwana da kwanaki, yanzu kuma sha'awan iyalan, bukatan iyalan nashi ta motsa, yaya je yi? Tambayar su ma manzon Allah kenan. Sai mun tambaye manzo Allah dangane da wanda ya bar iyalansa kwana da kwanaki. To akhbarnahu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba da labarin sa, ke cewa ba ka barnahu, sai muka ba wa manzo Allah labarin mu ga halin da muke ciki mun da muka zo. Wa kana rafiqan rahiman. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi ne mai tausasawa, sa'annan mai tausayi. Haka ne gon? Mai tausasawa ne, mai tausayi. Haka suratul Tauba ya tabbatar da shigo a menene kayan karsami Allah menene laqad ja'akum rasulun ko ya harisun alaikum ma anantum, harisun alaikum ko bil mu'minina raufur rahim. Farko kuma ya ce ma anantum, azizun alaihi ma anantum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai ta tagayyarar da al'umma, to yana wa manzon Allah nauyi, manzon Allah baya son sa. Gashi da tsananin kwaɗayi wa al'ummansa da alkhairi, sa'annan ga tausayinsu a zuciyarsa cike yake da tausayin al'ummarsa, ga tausayawa, ga rangwame. To shi na nan Malik bin Uwair yake cewa kana rafiqan rahiman. Dama shi manzo Allah ya kasance rafiqan, mai tausasawa ne, rahiman, mai tausayi ne ƙwarai da gaske. Fa qala, nan take sai ya ce irji'u ila ahlikum. A'a, ku tattara ku koma iyalanku, koma wurin iyalanku, ku koma garinku, tun nan kun fara samun wannan halin, mun fara shiga wannan halin, to yanzu karatun ya isa haka, a koma ji a yi wani karatun kuma. Don haka ku koma zuwa ga iyalanku, ji manzon Allah. Amma idan kun koma, ku sani, fa'allimuhum, ku ilmantar da su abinda kuka ji ɗin nan, su masu ilmantu. Abinda kun ji ɗin nan, ku karantar da su. Maganan yi na umarni, umarce su. Abubuwan kuka je na hane-hane, ku hane su, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai kina wannan nuna cewa kai ma yanzu ka ji karatu, yanzu in ka yi garzaya gida, abinda ka ji na hani ka hane iyalanka, abinda ka ji na umarni ka umarce su. Wannan shine kaida. Idan yana cikin me, yana cikin haƙƙin wani. Shi yasa mallam ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babu. Shi yasa ka wannan hadisi a ƙarƙashin me, a ƙarƙashin wannan babu. Yace ya ku ilmantar da su, wa muruhum, sa'annan ku umarce su, wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku umarce su su yi sallah a salon irin sallata, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar na karanta da ku salon sallata a yanzu, kuma idan kuka je ku karanta da iyalan ku salon sallata, ni za su kwakwaya ba ku ba. Haka manzon sallallahu alaihi wasallam sai yana dora musu wata tarbiyya ta musamman, wayansu haƙoƙin da ke kansu manzon na farkar da su idan sun je gida su sauƙi na iyalansu. Kaga wannan ba abin da ke karantar da kai sai fassaran hadisin, fassaran daidan kalman da mun karanta hadisin baya. War rajulu fi baiti war rajulu ra'in ala me, ala ahli.
Haka ne, mutum makiyayi ne akan iyalansa. To shine manzo Allah ke fasara, ƙoƙarin fasara nan. In kun je gida, fa'allimuhum, ku ilmantar da su, wa muruhum, ku umurce su, wasallu kama ra'aytumuni usalli. Su dinga yin sallah, sun tashi yin sallah, su yi sallah a salon irin sallah. Yace da yake manzala sai ya ce fa iza hadaratis sala, idan lokacin sallah ta halarto kuma, yayin da lokacin sallah yayi, to fayu'adhdhillakum ahadukum, ɗayanku ya zama ma'azzin, ya tashi ya kira wa mutane sallah. Kan lokacin sallah kurin yayi kurun a cigaba da sallah ko? To ka'ida ne ba a sallah sai an kira sallah. Wasu malaman ke ganin kira sallah dole ne, haka fahimta wasu malamai. Wasu ne sun sassara sun ce eh, mustahabi ne wanda nake mai ƙarfi, amma ba dole ba. Amma wasu sun ce wallahi in sallah za yi to dole ko ta sallah tana da kira sallar ta, sai an kira sallar, dole ne kawai. Kaga kina shi yana da ƙarfi, zaka wajibi ne kira sallah. Ko kai da ka yi sallah a iyalanka a gida, a kira sallah daidai ku ya ku, yaron ka ya kira sallah ko kai ka kira sallah, yana da kyau kafin kuma ka tsaye musu da sallah. Ta ce fal yuzillakum ahadukum, ɗayanku ya jagoranta wurin mai kira sallah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ya ummakum akbarukum, wanda ya fi ku, mai girman ku ko shugabanku ko babbanku, shine ya jagorance ku sallah. Ina dan fahimci wannan. Kaga kenan wannan hadisin duka yana ƙara taimakon mai taimakawa hadisin makaranta baya. Amma ka lura duk wayannan jumlan gaba ɗaya ba abin da yake fasara maka face wa rajulu ra'in ala baiti ko rajul ra'in ala ahli. Namiji shugaba ne mai kiwo ne a bisa iyalansa. Wannan daga cikin ababen kiwon da aka baka, abubuwan da ake buƙata ka ba su kenan. Umurce su da yin sallah idan lokaci yayi, umurce su da abubuwan da ake ba da umarni a aikata, a ne su da abubuwan da yake na haramu, dora su akan turba. Wannan yana cikin haƙ.
A wurin aikin su ko wurin sana'ar su, muna roƙon Allah da yardan Allah ana mika wasu da wannan karatu. Ya Allah, kowa da bukatun shi na alkhairi dole ya tabbatar da shi ya masa. Abin da ke damun mu a rayuwa, ya Allah muna maganin damuwan mu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa mu, ya gafarta zunuban mu, da kuma yan uwan da iyayen su da yayin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa